Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Ƙararrawar So, mallakar Zizin Fasaha. Alhaji ya miƙe ya fita don halartar jana'izar. Basma ta cika da mamaki da jin cewa wai duk amintakarsu da dadinta yake ƙoƙarin kai shi kiyama ba tare da ubangijin shi ya kiraye shi ba. Tambayar Momi ta me ke faruwa. Momi ta kwashe komi kaf ta gaya mata, har ina taimakon da baffan Zaina ya masa har ya zuwa karɓar Zaina da suka yi ta zauna a hannunsu. Jin wannan labarin taimako, Baffa ya ƙara wa Basma ƙaunar Zaina a ranta. Haka dai muka kasance har dare ni da Basma, har ta fara koya min ABCD. Ta faɗa min ma'anar sister da morning. Kuma da yake duk ƙwaƙwalwar da ta girma da karatun Alƙur'ani, babu abin da zai mata wahala zama a cikinta. Cikin ikon Allah kuma sai ga su ina zayyano su kamar yadda ta koya min A to Z. Ko da lokacin bacci yayi, ɗakinta ta ja ni nan muka kwanta tare. Wannan karon kuma nataccen mafarkin da sabon salo ya zo min. Dan wannan handsome ɗin na ga yana miƙo min wasu kyawawan twins farare, da mace da namiji. Yana ce min, "Zaina, kin ga baby twins ɗinmu, yau na tafo miki da su." Kamo su na yi tare da rungume su cikin tsantsar so. Zuwa can kuma sai suka miƙe da gudunsu suka isa wajen wasu kekuna na wasan yara, suka haye abinsu suna ta ƙyalƙyala dariya gwanin sha'awa. Mu kuwa muna ta kallon su muna murmushi. Matsoni yayi yana langwabar da kansa alamun son wani abu. Murmushi nayi na ce, "Abban twins, me kake so?" Ya kama kashe min ido ya ce, "Umman twins nake so in sha, please." Murmushi ne na ce, "Abban twins, wai shi baya gajiya da umman twins ne?" Fisgo ni yayi na faɗa ƙirjinsa har sai da na yar siririyar ƙara. Jin fusgar ya ce, "Har abada Zaina, ba za ki taɓa isana ba." Yana gama faɗar hakan ya sa bakina cikin nasa yana tsotsa kamar ya sa min sweet. Nan ya fara tafiyar min da hankali, nan dai ya zare min rigana ya mai da bakinsa kan burinsa yana wasa da su tare da lugugwita min su one by one. Ni ko na kama kansa ƙaƙam sai danna shi nake. Ya kama ƙirjina ina ƙara ya tura su a bakinsa. "Zaina, Zaina, tashi mu yi sallah, gari ya waye, har sallar asuba ya wuce mu." Miƙewa ne da ƙyar dan jikina duk ya mace. Na samu na yo wanka, na yi sallah, na shirya, na sauko ƙasa dan Basma ta rigaya ta sauka. Na iske ta tana lunch, ta ce, "Sis, morning." Na ce, "Morning, sis." Na ja kujera na zauna na fara cin abinci. Kana muka ji an danna bell. Na miƙe na isa gun ƙofar na buɗe, da sauri na ja da baya. Murza idona da ya saba zuwar min ne. Ko da na buɗe idon yana nan dai a tsaye. Sai na ga ashe ma mafarkin kallon tsoro ne masa. Ya fi kyau a zahiri, kyansa da ƙirarsa sai dai a kallo. Ai gayen ya fi gaban kwatance. Hannuna na rawa na nuna shi da yatsa na ce, "Kai ne?" Haɗe fuska ya tamau tare da min wani kallon raini. Ya ce, "A ina kika san ni? Ni ne wa?" Dara-daran fararen idanuwa na na ɗaga na dubi fuskar shi da su. Idanuwanmu suka gauraya gu ɗaya. Ji ne gabana ya min wata irin faɗuwa saboda kwarjinin kyansa da ya haske min fuska na. Da sauri da sunnar da kaina ƙasa. Na ji ya faɗa cikin kakkausar murya ya ce, "Move me from here. Kin zo kin babbake min hanya ba wajen wucewa, kina min wasu tambayoyi marasa ma'ana. Tashi min a hanya ko na bol da ke." Ya faɗa haka yana tunkaro ni. Da sauri na matsa gefe, hakan kuma yayi daidai da isowar Basma, don tun lokacin da ta ji sautin muryar shi yana masifa ta san addababban ya iso. Allah sarki ɗan uwa rabin jiki. Duk ta manta hantararsa gare ta. Da saurinta ta isa gunshi da tsallen murnarta tana cewa, "Oyoyo yaya Karim." Ta karɓo jakar da ke rataye a kafaɗansa ta sanya a nata kafaɗan, ta juya ciki da gudunta tana ƙwalawa mominta ta kira. Ni kuwa ina raɓe a gefe, tun da ya kwatsa min tsawar nan ban ƙara tanka sa ba. Lallai kam gaskiyar Basma da ta ce zan san halinsa ko da yaushe ne in dai muka haɗu. Gashi kuwa tun ba a je ko ina ba ya fara gwada min. Ko da ya zo wucewa ta kusa da ni, ɗan salon wulaƙancin irin nasa yatsunsa ya sa ya toshe hancinsa, ga alamu in na fahimce sa tsamin dauɗa nake kenan. Ya wuce tare da watsa min kallo mai kama da na ƙyama. Takaici ya kama ni kamar na ɗaura hannuwana na saman kaina na fashe da kuka. Shanshana jikina ne duk da na san sai da na sallo wanka na na fito falo. Haka na ɗan taka na bi bayansa.
Isarsa falon yayi daidai da saukowar Momi da Dadi, suka nufi ɗan nasu cike da soyayya. Shi kuwa dan isgili da dizgi jikin Alhaji na ga ya wani shige, yana ta shagwaɓe fuska yana faɗin, "Nayi kewanka, Daddy na." Tsaki ne a raina na ce, jibe shi ƙato da shi yana abu kamar wani ɗan bebi. Hajiya ta ce, "Inye idonka kenan babana, wato ni ba kai kewa na ba sai dadinka kaɗai kai kewa ko?" Gani nai ya saki wani muskilin murmushi, ya saki Alhaji ya juyo ga momin yana cewa, "I swear miss you, my mom, above with my dad." Ya faɗi haka tare da riƙo hannayenta. Dukansu dariya suka yi banda shi da na ga ya turo baki yana cewa, "Mommy, I'm very very hungry." Mommy ta jawo hannunsa suka isa kan dining tana cewa, "Me kake so in saka maka?" Ta faɗa haka tana bubbuɗe kulolin abincin. Alhaji ya ƙaraso ya ja kujera ɗaya ya zauna ya ce, "Inye ɗan mamansa, wannan garar duk kai kaɗai?" Dariya ya ɗanyi ya aza kansa a kafaɗar daɗin ya dubi mom ya ce, "Duk abin da za ku ci ni ma shi zan ci, Momi." Ya ƙarashe maganar a shagwaɓe. Momi ta ce, "Shikenan babana." Ta juyo gare mu da muke tsugunne a kujerun falon ta ce, "Zaina, ta so ki yi breakfast mana. Na san dai waccan sarkin surutun ta yi nata dan kaf gidan nan ita ke sammakon kalace saboda ulcer." Ta ƙarashe maganar tana kallon Basma, wacce gaba ɗaya hankalinta na kan game da take bugawa a laptop ɗin Yaya Karim. Ɗago idanuwa na nai, carab suka sauka akan na Yaya Karim yana min wani kallo na kar na sake na ganki a dining lunch ɗin nan. Janye idanuwa na nai cikin nasa, "Momi, ai na riga na yi lunch ɗina kan ku fito ma." Basma ta yi tsagwal ta ce, "Ke Zaina, yanzu ɗan abincin da kika shine zaki kira da breakfast?" Tana maganar ne tana ci gaba da game ɗinta hankali kwance. Tana dire magana ta ji saukar mari a fuskarta tas! Ƙara ta ƙwalla don ba ta yi tsammanin zuwan wannan zazzafan marin ba, ba ta yi tsammanin daga inda ya fito ba. Ta ɗago kai ta dubi wanda ya mata wannan aika-aikar. Ni kaina da nake gefen su ji ne kamar ni ya watsa wannan marin, har da dafe kumatuna. Na yi hannu bibbiyu sai zaro idanuwa nake kamar ka ce ƙyat na ruga. Basma ta kalle shi tana mai tallafe da kunci, ido na tsiyayar ƙwalla, yana tsaye a kanta fuska murɗe ya haɗe rai. Ta ce, "Yayi Karim." Katse ta yi da wata tsawa tare da miƙo mata hannu. Nan da nan ta fahimci laifin da ta aikata masa, ta buɗe masa laptop ba da saninsa ba. "Yi haƙuri Yaya Karim," ta faɗa tana miƙa masa laptop ɗin. Wani dogon tsaki ya ja tare da hayewa sama, ko ta kan abincin bai kuma bi ba. Ya shiga side ɗinsa ya datse har da murɗaki. "Wannan yaro na rasa inda ya kwaso wannan baƙin hali," cewar Hajiya da mamaki ya kashe ta, tunda abin ya faru bata ce komai ba. Ta ci gaba da faɗan cewa, "Kai da ɗan uwanka ba za ku zauna ɗaya ba sai ka ɓata masa? Me laifinta Alhaji dan Allah a nan? Daga buɗe laptop sai duka ya biyo baya." Alhaji kuwa cin abincinsa yake yana murmusawa hankalinsa kwance. Ta ce, "Alhaji, magana fa nake kana ji na kayi shiru kuma fi sabilillahi." Dariya ya saki tare da yagar naman kazai, ya kurɓi lemo ya sha, ya sa hannuwansa ya yago tissue ya goge bakinsa, sannan ya furta, "To madam, me zan ce a nan? Ni sam ban ga laifin my son ba a nan. Ita ke da laifi, me yasa take masa using da laptop? Ba na ce ta bari za a kawo mata ba?" Murmushi ya irin nasu na manya, ya dubi Basma ya ce, "Kin ga kin sha ɗan marinki abin gwanin burgewa." Ya ƙarashe magana cike da raha. Zumburo baki Basma ta yi tare da kallon momin ta ce, "Momi, kin ga Daddy ya goya Yaya Karim baya ko? Daughter, inda sabo ya ciki saba da nuna fifikon da daddyn ki ke miki akan babana. Kin san bai san laifinsa ko kaɗan." Alhaji yayi dariya ya ce, "Ko ma ni za ku ce ni da my son muna haka. Sai gani sai hange madam." Ya bata peck a kumatu, ya ɗauki keys ɗin mota ya fita yana amsa wayarsa da take ringing. Ni kuwa da nake kwance akan doguwar three-seater na yi maza na kau da idanuwa na cike da kunyar kiss ɗin da Alhaji ya ma Hajiya. Lalle kam gaskiyar 'yan magana da suka ce soyayya gaskiya ce ba ta tsufa. Murmushi ne gami da rumtsa ido. "Taso mu shiga ciki Zaina," cewar Basma. Ta kamo hannuwana muka haura sama, na bi ɗakin da Yaya Karim ya shiga da kallo. Ɗakuna biyu ne suka shiga tsakaninmu da nashi, na Hajiya da Alhaji. A taƙaice mun sa su a tsakiya kenan. Ɗakin na harara har da murguɗa baki kamar yana wajen. Muna isa ɗakin Basma ta saki hannuna ta hau shafa kumatunta da yake mata zugi na marin da ta sha ba tare da ta shirya ma zuwansa ba. Ta juya ta dube ni da na samu matsuguni a lakar bed ɗinta ina kallonta sai faman matse dariya nake ganin ta dage tana ta duba fuska a mirror tana shafa kumatunta da wajen yayi ja sosai har da shaitan yatsunsa ya fito ras. Ta ce, "Wallahi Zaina, Yaya Karim ba ƙaramin mugu ba ne.
Kalli yadda ya suntuman min da gefen kumatuna, ta faɗa ido cike da ƙwalla. Kuma wallahi kamar ya san yau hubbina zai zo ya min wannan aika-aikar. Yanzu haka zai zo na fito masa da kumburarren kumatu. Ta faɗa tare da rushewa da kukan takaici. Dariyan da nake faman matsewa ce ta kubce min, na ƙyalle-ƙyalle da dariya har da dukawa na riƙe ciki. Takaici ya ƙara turnuƙe ta, ta biyo ni a fusace. Zumbur na miƙe na yi waje da gudu ina waiwayenta tare da mata gwalo ina cewa in ya zo ki sa jar foda ba zai gane kumatun da aka yi marin ba. Na gudu ina mata gwalo, ganin ta kusa damƙo ni yasa na buga wani tsalle na fita waje. Ji kake gam na karo da mutum, na bugi ƙirjinsa na dawo taga-taga zan faɗi saboda tsantsin tiles ɗin da yake wajen. Na ji an taro ni, an ɗago da ni, ɗagowar da zan yi dan ganin da wane karo. Karaf muka haɗa idanuwa da Yaya Karim, aiko miƙar da ni yayi tsaye, ni ma tare da alakorar rankwashi mai tsananin zafi a tsakar kaina. Baki na wage tare da haza hannuna a kai da nufin ƙwallara ƙara, don tsabar mugunta yatsunsa ya sa biyu ya matse min lips tare da murza su cikin ƙeta. Ƙwalla kawai nake zirarowa tare da jujjuya kaina don azaba. Hannunsa ya sa a lips ɗinsa da alamar hannunsa a baki ya ce min, "Shh, ban san hayagaga a kaina, ki kiyaye." Ya ƙara cewa cike da isa, "Duk randa kika ƙara gigin afko min a kaina sai na miki abin da ya fi haka." Yana gama faɗar haka ya ingiza ni gefe ya sauka ƙasa ya fice daga gidan. Samu nai na miƙe ina dafa da lips ɗina da nake tsammanin watakil mugun ya fasa min su. Ji ne an ƙyalli-ƙyalle min da dariya daga bayana ana cewa, "Yes, yayi wani aikin sai Yaya Karim. Zaina, sannu, ya lips ɗin rankwashin da sweet ne?" Basma ke faɗin haka cike da ƙaukanar Zaina. Na ɗago na dube ta na ce, "Basma, wallahi yayan nan naki ba ƙaramin mugu ba ne. Kina kallon horon da ya gama yi min kuwa yanzu?" Na wuce ta gefenta na shiga ɗaki, ta biyo ni tana cewa, "Ai da na faɗa miki halinsa ba cewa kika yi ba wani abu ba ne, dama na ce miki in ya dawo za ki gani da idanunki, gashi kuma kin fara gani ke ma yarinya." Ta ƙara zancen da dariya. Kumatuna na murza na ce, "Kai Basma, wallahi na marufa." Ta sake kece min da dariya. "Sorry sis." Hararta na yi tare da kwanciya a gadon, na jawo fulo na aza a ƙirjin, ita ma kwanciya ta yi tana faɗin, "Tunda mun sha marurruka a matsayin tsarabanmu sai mu yi bacci." Tana gama faɗar haka ta ja bargo ta rufe har kanta. Ni ma ba a jima ba barci ya kwashe ni da yake lokacin 12 na safe. Lokacin da Yaya Karim ya dawo, kai tsaye ɗakin Momi ya shiga, da sallamarsa ya ƙarasa ciki. Momi ta amsa tana daga tsaye tana sanya kayanta da aka kawo da guga a wardrobe. Ta juya ta kalle shi ta ce, "Babana, yauwa gwamma da ka zo, dama ina son magana da kai very soon." Tashi ya daga shinkiɗar da ya a bakin bed ɗinta ya ce, "Momi, alasa dai ba wani abun ba ne." Ta ce, "No babana, ba komi, magana ce dai za mu yi da kai." Daidai nan ta rufe wardrobe ɗin ta zauna gefen gado. Ta ce, "Babana, ina son ka bani hankalinka da nutsuwarka ka ji abin da nake son faɗa ma." Ta sake cewa, "Ina fatan dai ka ga wata baƙuwar yarinya a gidan nan." Girgida kai tare da faɗin, "Eh Momi." Ta ce, "Yauwa, abin da zan sanar da kai daman shine abin da ya faru da dadinka a hanyar dawowarsa daga tafiyar da ya cikin wannan watan." Ta kwashe komi kaf ta gaya masa har da dalilin zaman Zaina a hannunsu ta sanar da shi. Gaba ɗaya ya ji jikinsa ya masa sanyi akan wannan al'amari. In dai haka ne kuwa yana tunanin wannan yarinya bata cancanci wulakantawa a gare su ba, kuma duba da yadda mahaifinta ya musu wannan halacci da samuwar lafiyar dadinsa ba. Ji ya tausayinta ya wanzu a ransa, kuma insha Allah zai taimaka mata a ganin ta cika burinta, amma hakan ba wai yana nufin sakar musu fuska ba ne ba. Daga ita har Basma, dan shi bai lamunci a raina shi ba sam. Ya juyo momin na ci gaba da cewa, "Babana, ba zan so na ga kana matsawa Zaina a gidan nan ba, kana ji na ko? Dan amana ce gare mu." Kau da maganar yayi da cewa, "Amma fa momi, na yi mamakin Alhaji Abu matuƙa, a ce yadda suke da daɗi har ya iya ƙoƙarin ganin bayansa." Ta ce, "Babana kenan, mutane kenan, wasu ka san su baka san halinsu ba, kuma ba gashi yanzu mai rabawa ta raba ba, kai dai kawai Allah cika mu da imani da tsoron Allah, amin," ya ce tare da sauke ajiyan zuciya. Da maraicen ranar Karim na ɗakinsa yana tura wani saƙo ta laptop ɗinsa. Wayarsa ta ɗaururi, ya duba ya ga daɗi ne ke kiran shi. Saurin accept ɗin form ɗin yayi. Ya ce, "Hello Daddy." A ɗaya ɓangaren ya ce, "My son, kana ina ne?" Ya ce, "Daddy, gani a ɗakina." Daddy ya ce, "Ka zo ka same ni a garden yanzu." Ya ce, "Okay Daddy." Miƙewa ya ba jimawa ya fito daga toilet.
Jeans blue dark da farar riga ya sanya tare da fesa turare mai ƙamshin kwantar da hankali. Ya sa kum ya taje kwantacciyar sumarsa mai tsananin laushi da baƙi. Ya shafi kwantaccen sajensa wanda ke ƙarawa fuskarsa kyau, abinka da farin mutum zubin Allah. Ya buɗe ƙofar ɗakinsa ya fito, kunnensa sanye da earpiece yana danne-danne a waya. Lokacin ni kuma na hauro saman, hannuna riƙe da plate wanda na amso mana a kicin wajen Asabe. Wannan karan ma saura kaɗan mu haɗe da shi, don sam-sam ban lura ba da tahowarsa ba. Da sauri na rakuɓe na bashi hanya. Ɗago kansa da ya ne ya san da mutum a wajen. Ido ya tsira mata yana kallon zallar tsantsan kyau da ke tattare da yarinya. Bai san yadda aka yi zuciyarsa ta shagala da kallonta ba. Kar ma dai siraran lips ɗinta wanda suke uwa an sa reza an yanka su jajir da su. Ni kuwa da ke raɓe gefe ji nai na gaji da tsayuwar. Jin shirin ta yi yawa ya sa ni ɗago kaina don ganin me ya tsaida shi har yanzu. Carab idanuwanmu suka sartse da na juna, ji ne gaba na yi wata irin faɗuwa da ban san me ya ja min shi ba. Dan tsabar rainin hankali, ko kuma in ce borin kunya, kama shi da nai yana kallo na. Sai kawai na ga ya haɗe fuska tare da matse giran sama da na ƙasa, ya ce min, "Me ya kawo idanunki cikin nawa? Maza fidda su ko in iso nan inda kike tsaye." Magana yake min amma still idanunsa a kaina bai janye su ba. Turo bakina na ɗanyi tare da murguɗa baki kaɗan yadda ba zai gani ba. Ashe kuwa na makara, ya riga ya da ya gani. Idonsa ya fiddo dukansu cikin mamaki ya ce, "Ke ni kike wa murguɗawa baki?" Idona na waro gaba ɗayansu don tsoro ganin yana tunkaro ni. Jikina ya fara rawa, ina ja da baya har na matse ga bango. Na saki plate ɗin ya faɗi a ƙasa. Ina ganin ya iso wajena, da saurin runtse ido. Ware hannuwansa yayi ya sa ni tsakiya tare da tsirawa baby face ɗina ido. Ido na a buɗe a hankali da na ji shiru a zatona ya tafi. Kamar jira yake na buɗe idanuna, carab ya danna bakinsa a nawa yana min shan alewa da lips. Ido na fiddo tare da sake rintse su gam. At the same time na ji wasu taurari na min flashing a ƙwaƙwalwana. Na sake rintse idanuwana gam-gam. A zatona mafarkinsa ne da na saba yi, shi isa ni ma na dage gun tsotso. Da na ji kamar ya janye daga gare ni, da sauri na sa hannuwa na ƙara ruƙunƙumo shi a jikina, idanuwa a lumshe muna ta musayan harshe a bakin juna. A hankali na ji ya fidda bakinsa daga nawa ya tsira min idanuwansa da suka fara canzawa daga fari zuwa ja. Shi kansa bai yi tsammanin abin zai yi nisa haka ba. So yayi da ya sanya bakinsa a nata ya mata tsotsa na mugunta yadda abincin ma sai ta yi da ƙyar wajen taunarsa. Sai gashi tafiyar ya canja kiɗa. Tun ma da ya ji yadda take kiran sunan shi cikin sobaɗaɗi kamar wacce ke mafarki tare da tsotsar bakinsa kamar daman jira take ya taɓa ta. Wani dogon tsaki ya ja tare da cewa, "Ke, buɗe idonki in gani." Da sauri na buɗe idanuwana da nufin na ganni a gado na tashi daga mafarki. Idanuwana na fiddo gaba ɗayansu tare da rintsa bakina ciki. Tsinkewar zuciya da ganin zahiri ne abun ba a mafarki ba kamar yadda na saba. Habawa naɗe buje na yi da niyyar rafkawa a guje. Don ƙoni na ji an yi ta baya tare da maido ni inda nake. Wani murmushin mugunta na ga ya saki ya ce min, "Kina nufin zaki sha mun zaƙin baki na kenan a banza ba tare da kin ɗanɗani ɗacinsa ba?" Na ce, "Yaya Karim, ka rufa min asiri dan Allah, wallahi na zata a mafarki ne shi yasa." Ya katse ni da cewa, "Yi min shiru," tare da zare min idanuwansa. Tsitnai tare da rufe baki. Ya sake kallo na sama da ƙasa ya ce, "Ke yanzu hakkin kai level ɗin da zaki yi mafarkin wani namiji kenan?" Ya tambaye ta fuska a haɗe. "Ko da yake wannan matsalar ki ce ba tawa ba," ya faɗa irin ko a jikinsa ɗin nan. Ya ci gaba da cewa, "Ni dai abin da na sani shine sai na hukunta ki kan shamin lips da kika ba tare da na baki izini ba." Ya shiga dube-dube gefe su bai ga komi ba face plate ɗin da ya ɓare da kek a ƙasa. Sake duba na yayi ya ce, "Kar ki sake ki matsa daga nan. Are you hear me?" Ya faɗa haka cikin tsawa. Da sauri na girgiza kai duk da ko ban san ma'anar turancin nasa ba. Da ido kurum nake bin sa cikin yanayin fuskata wacce ta zama abin tausayi. Ƙasa na ga ya sauka da saurinsa, ko minti 2 cikakku bai yi ba ya dawo ya tsaya a gabana. Abin da ya miƙo ya ce in cinye yanzun nan. Shi ne ya sa ni zaro gaba ɗayan idanuna waje tare da dafe ƙirji. Bakina har rawa yake gurin furta, "Yanzu Yaya Karim, attaruhu zan ci ɗanyensa?" Na faɗa cikin zubar hawaye. Ya ce, "Yes."
Tare da murmushin mugunta ya ce, "Kina nufin kin sha min baki a banza kenan? To wallahi baki isa ba, sai kin shashe bakinki da shi, dan na tabbatar da ya kore miki duk wani sauran miyauna da ya gauraya da naki a bakinki. Maza maza, eating your pepper shine punishment ɗinki, yarinya." Shiru ne na tsirawa ɗan mitsitsin attaruhun ido, gabana kuwa sai lugudan faɗuwa yake. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙararrawar So, mallakar Zizin Fasaha. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.